Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, kamar da kuke gani, bidiyon mu na yau zai mana bayani ne akan chart pattern analysis. Menene chart pattern analysis? Chart pattern analysis yanayin yadda gwargwadon kasuwa take tafiya ne, wanda zai sa duk wani marketer idan ya shigo zai trading zai gane cewa kasuwar nan yanzu fa ga yanayin da take, tana yanayin za ta faɗi ne ko kuma tana yanayin yadda za ta tashi ne. Wannan shine chart pattern analysis, wanda yake sa mutane su gano yadda kasuwa take yi. Idan ya zama na cewa yanzu ya kamata na sa kuɗaɗe na ne ko kuma ya kamata yanzu na cire kuɗaɗe na ne, ya kamata na gane cewa wannan coin din zai tashi ne ko kuma zai faɗi ne. Wannan shine chart pattern analysis. Za mu ku bayanin chart pattern analysis kamun mu shiga yadda gwargwadon kowane irin chart ta kasuwa take. Muna da chart pattern analysis ne guda uku. Na ɗaya shine muna da line chart, na biyu kuma shine muna da bar chart, na uku kuma muna da candlestick chart. Wayannan su ne chart analysis guda uku da muke da shi a ciki, amma mutane sun fi amfani da candlestick chart, wanda aka fi sani da Japanese candlestick. Za mu muku bayani yadda kasuwancin suke, amma na wa'annan chart guda uku da muke da sun Allah za muku bidiyon daga baya. Yanzu mu muku bayani saboda ku gane yadda suke. Yanzu za muku bayani ne akan yadda kowace market ta yanayin charting a cikin kasuwa yake yi. A cikin market ɗin kasuwa akwai wasu abubuwan da muna da ire-iren market a cikin kasuwa guda 10 wanda ya kamata kowa ya sani. Wa'annan market guda 10 da zan faɗa ne ya kamata kowa ya nutsu ya gano su, saboda ba iya trading ba kawai, akan kowane business ne wanda ya shafi irin kamar buying and selling, ya kamata ka tsaya ka gano wayannan charting din, domin ba iya trading bane ko ake amfani da su. A iya market ma kawai amfani da wayannan charting guda 10 da zan yi amfani da su, wanda aka fi sani da muna da types of market chart guda 10 wanda ake amfani da su. Su wa'annan ba wai kamar analysis bane, su yanayin yadda kasuwan take tafiya ne, wanda mutum ya kamata ya tsaya ya nutsu ya gane cewa ya yanayin wa'annan market din suke, domin idan baka san wannan market din ba, kullum kawai zaka tashi a kullum kawai kana losing din kudaden ka ne. Kawai zaka shigo, kawai zaka ga yadda market take, baka san ya market a yanzu ya kamata market ta tashi ne ko kuma market ya kamata ta faɗi ne. Za mu mana bayanin yadda wa'annan market guda 10 suke a cikin chart. Market ta farko ita ce head and shoulders. Menene head and shoulders? Head and shoulders shine a lokacin da nazo naga candle yayi wa'annan stick guda uku nan. Wa'annan abubuwan da kuke ganin su ne ake cewa stick. Wato wannan dan zagayen da ya iya nan wurin shine stick na ɗaya, dan zagayen da ya yi daga nan iya nan kuma shine stick na biyu, daga nan iya nan kuma shine ake cewa stick na uku. Wato a lokacin da zo na ga market ta kasu ta ba da stick guda uku, na ɗaya na tsakiyan yafi na gefe da gefen, shine ake cewa head and shoulders market. Wato market din ta ba da kayi kuma sannan ta ba da kafaɗu kafaɗu a gefe da gefenta. A duk lokacin da market ta bada kai sannan kuma ta bada kafaɗu a gefe da gefenta, wannan market din tana faɗuwa ne, kamar da ku gani a cikin yadda chart din nan aka yi. Kun gani, shine wanda aka fi sani da neckline, wato ta bada wuya kenan, market din faɗuwa take. Wannan shine head and shoulders market. Market ta biyu kuma ita ce double top. Double top market shine idan ka lura a wurin yadda gwargwadon yadda chart na candle yake, zaka ga cewa market din ta bada stick na ɗaya, ta bada stick na biyu, sannan kuma market din sai ka ga ta yi bada wasu sanda guda biyu a jikinta. Zaka ga cewa green shine a farko, ja kuma shine a na biyu. Sannan a na gaba top din ma zaka ga nan ma ta bada green a farko, ja a na biyu. Wannan market din, duk market din da kaga ta yi haka, market din tana faduwa ne, wanda shine ake cewa neckline shi ma, saboda market ita ma ta bada kaman wuya ne amma ta dungura. Idan kuma ya zama da cewa market ta bada ja ne a farko sannan green a na biyu, sannan kuma a wurin top na gaban ma ta ƙara bada ja na farko, green a biyu, market din za ta haura sama ne. Wannan shi ma ana ce masa neckline. Wannan shine market na biyu kenan. Market na uku kuma da zamu yi bayani ita ce double bottom. Ya menene double bottom? Double bottom tana nan ne ita ma kaman ita ma tana ne kaman double top, amma na dai ita double bottom ita tana kallon ƙasa ne. A lokacin da double bottom take kallon ƙasa, za ku ga cewa ita ma ta bada top ne kamar yadda na double top yake, amma ita tana kallon ƙasa ne. Za ku ga cewa green shine a farko, ja shine a na biyu, sannan kuma ta zo ta bada ja a nan na shine a farko, green a na biyu, to ta kare da green. To na market din tana tashi sama ne, za ta fara Za ta fara bullish ne, tana karuwa, tana karuwa. Wannan shine market ta uku. Market ta hudu kuma ita ce rounding bottom. Ya rounding bottom yake? A lokacin da na ga market ta ba da round, ta taho, ta taho, kuma ya ta ba da kamar ta yi cycle haka, shine ake cewa rounding bottom. Duk market da kaga ta ba da round haka, to wannan market din za ta tashi sama ne, wanda za ta fara bullish ne wannan market din kamun kuma ta je gaba ta faɗi. Shine wannan ita ce market ta hudu, ita ce rounding bottom. Market ta biyar kuma ita ce cup and handle. Ya cup and handle yake? Cup and handle yana nufin zaka ga market bayan ta bada six na ɗaya ta sako, zaka ga market din ta ɗanyi kamar round ne, amma na kuma sai ta bada kuma kamar ɗan hannun kofi haka. Shine ake cewa cup and handle, wato ta bada kofi ne market din, shine ake ce mata cup and handle. To kofin din da bayar wannan market din ma, duk market din da bada cup and handle, ita ma market din tana tashi sama ne, shine tana yin bullish ne, tana ƙara, tana ƙaruwa ne kenan, wannan coin din ƙaruwa yake. Market ta shida kuma ita ce wedge. Ya wedge take? Wedge yana nan ne kala biyu. Akwai wedge na faduwa, sannan kuma akwai wedge na tashi. Ya wedge na tashi yake? Wedge na tashi shine zaka ga market ɗinka a lokacin zaka ga ta yi kamar ta yi gangara ne, amma na wannan market ɗin ba faduwa ta yi kai tsaye ba, tana nan tana tsakakanu, ta faɗi ta tashi, ta faɗi ta tashi, amma na tashin ta yafi yawa a cikin wannan market ɗin. Za ku ga ta idan ta faɗo ta ɗan yi gangara, ta ɗan yi gangara, wannan market ɗin ba faɗuwa kai ta yi kai tsaye ba, za ta ƙara tashi kuma zuwa ɗaya. Shine ake cewa wedges. Wato wedge na biyu kuma ita ce market ɗin da take faɗuwa, wedges na faɗuwa. Za ga market ɗin ta tashi sama ne, munafukar market kenan. Za ga ta tashi sama ne, amma na kuma a cikinta ta faɗi, ya faɗuwanta yana da yawa. Za ku ga kamar yadda take gashi na anan wurin ta faɗi. Wannan ma za ku gani gashi nan alama na biyu ma, wannan market ɗin ta yi sama sama, amma na kuma za ta dunguro, shine ta dunguro. Kun ga nan wurin, shine ake cewa wedges. Ita tana tsakanin akwai na faduwa a cikinta, sannan kuma akwai na tashin coin, munafakar kasuwa kenan. Sannan kuma sai market ta bakwai ita ce pennant or flat. Menene pennant or flat? Market za ka ganta bayan ta taho, ta taho, ta ba da 6 da yawa, sannan a wurin 6 ɗin natan za ka ga ta yi kaman layi haka, ta yi kaman ta yi ciki haka, ta ƙara tashi. Wannan shine market. Wannan market ɗin ita yawanci tana tafiya ne, ita bata faɗi sosai ba kuma bata ƙara sosai ba. Duk wanda ta tashi zaka ga ta tafi, ta tafi, ta tafi, sannan kuma sai ga ta ƙara saukowa, sannan kuma in ta faɗi, ta faɗi, sai ga ta ƙara saukowa, tana tafiya. Wannan ita ce ake cewa flat market ko kuma pennant. Sai market ta takwas. Market ta takwas ita ce ascending triangle. Ascending triangle, za ga market ne wanda ta bada 666 da yawa, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho. Ita market din yawancin ta a lokacin da ta fara tafiya ta bada 6666 ɗinta, in kula za ku ga cewa 6 ɗinta duk green ne. Wannan market ita za ku tana tafiya, za ta tafiya ne kawai a wannan 66 ɗin kawai, tana bada green, tana bada continue akan yadda tana karuwa, tana karuwa, tana bullish kenan, tana bada riba ne wannan market din. Amma na ita kuma ba sosai take bada riba ba, tana tafiya ne dai a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Shine ake cewa ascending triangle market kenan. Sai market ta tara. Market ta tara ita ce descending triangle. Wancan shine ascending, wannan shine descending. Wato descending kuma shine zama market munafukar market ita kuma na za ka ganta ita kuma ta kalli ƙasa ne kamar ta yi triangle. Kun ga cewa ta bada triangle kuma ta yi ƙasa. Wannan market ita munafukar market ne. Ƙasan da ta yi nan za ku ga cewa akwai green green a cikin ta. Wannan ƙasan da ta yi din ta nuna cewa market din ya bada triangle. Kun ga ganan wurin da ya fara ta bada triangle. Wannan market din ita ƙasa take, amma na a hankali, a hankali, a hankali take. Wannan ƙasa zaka tana ta yi gaba da ƙasa ƙasa, a hankali, a hankali. Wannan ita ce market ta tara. Sannan sai market ta 10. Market ta 10 kuma ita ce symmetrical triangle. Ya symmetrical triangle take? Market ne ita kuma wanda take tafiya ita kuma a hankali. Za ku ga cewa ta faɗi ta tashi, ta faɗi ta tashi, ta faɗi ta tashi, a hankali, a hankali, a hankali, amma na ta bada triangle na iya inda triangle din nata ne kare, daga nan ta fita a wannan symmetrical triangle din nan. Wayannan su ne ire-iren market guda 10 da na faɗa mana wanda zan mana bayani yanzu. Na mana bayani yanzu, kuma zan je zan shiga cikin Cikin Binance zan ji zan mana bayani akan wasu abubuwa wanda yake ciki. Idan ka zo, ta ya za ka gane cewa da zaran ka shigo cikin Binance account ɗinka, ka zo da niyan cewa kana so ka sayi coin, wato kai tsaye ba coin ɗin zaka ƙara sai da zaka saya ba, zaka je ka duba ya yanayin chart na coin ɗin yake. Yanzu misali zan zo na shiga wurin Ethereum. Daga na shiga wurin Ethereum, za ku ga cewa ga nan market nan ta tashi, ta tashi, kuma sai ta ƙara saukowa. Ya yanayin yadda market ɗin yake? Yanzu sai na ga cewa market ɗin kuma ta fara ta sauka, ta sauka, kuma ta ƙara hawa. Wannan market ɗin kuma tana ta nuna a nan wurin kuma za ku ta nuna plus 1 ne 0.55%, wato market ɗin ta karye kuma sai ta zo ta ƙara tashi da 55%. Dan ma kuma kokuwa ne don wannan 55% ɗin zai iya karewa, domin bata gama faɗuwa ba market ɗin, domin bata gama faɗuwa ba. Wannan shine abin da zaka yi na farko bayan ka shigo, shine nan zaka zo zaka ga cewa ga nan wasu nambobi a nan wurin. Nan aka rubuta line, nan aka rubuta 15 minutes, nan aka rubuta 1 hour, nan 4 hour, 1 day, nan aka saka more, nan kuma aka saka date. To abin da zaka yi a nan wurin shine, wato nan na shiga cewa sun nuna min yadda market take minti 15 da ya wuce, yadda market take. Idan ina so na gani awa 1 kuma, zan zo zan danna awa 1 a nan wurin, zan ga cewa ga yanayin yadda market take awa 1 da ya wuce. Haka ma awa 4. Idan na zo wurin more nan kuma, zan ga har na minti 1 ma. Kun ga cewa minimum shine minti 1, minti har zuwa sati 3, kwana 3, sati 1 zuwa wata 1. Duk wanda na zaɓa zai nuna min yadda market take. Kun ga cewa gashi ne yadda market ta haura, ta haura, kuma ta sauko. Idan kuma ina so na ga yadda zan gane yadda head and shoulders na market din yake, zan zo zan danna wurin line ɗin ne. Nan wurin line ɗin da na zo na danna, kun ga zo na danna, kun ga cewa market ɗin bata bada head and shoulders ba, domin market ɗin ta bayar, amma na kuma ya zama na cewa head ɗin ya faɗi, bai kai shoulderin ta ba. Wannan market ɗin za ta ƙara dungurawa ne, sannan kuma za ta taso nan gaba. Saboda haka yanzu wannan coin ɗin baran siye shi ba yanzu kai, saboda ko na siye shi ma zai ci gaba ya tashi, zai ci gaba ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, zai ci gaba ya tashi ya faɗi, ya ci gaba ya tashi ya faɗi. Sannan kuma sai wurin depth ɗin nan. Wurin depth ɗin nan, wannan kuma tsakanin masu sayarwa ne da masu saya. Wayannan su ne askers, wato masu saya kenan. Su suna gaya ma market da suke sayar da coin ɗinsu ne. Su kuma wayannan su ne masu saya, su ne wayannan green ɗin nan, domin green su ne masu amfani a market a kullum. Kuma masu sayarwa suna fin masu saya yawa. Shi yasa yawanci coin yawanci wani lokacin yake faɗi, wani lokacin kuma yake tashi. Idan har mai saya ya sayi coin ɗin da daraja, shine zai zama cewa coin ɗin ya tashi. Wannan shine bayanin da zaka gani a cikin chart kenan. Yanzu da ka shigo wurin chart, idan ka zo ka dan kama wurin screen ɗinka, ka matse, ka matse, ka matse, za ka ga yadda market take. Gashi nan, kun gani yadda market take, kun gani yadda market take, gashi nan. A nan wurin ne duk za ka yi observe ɗin waɗancan abubuwan market ɗin da na gaggaya ɗin nan. A nan wurin ne duk za ka tsaya ka lura. In kana so ka gan su kati kuma, za ka ƙara buɗe su ne, ka kalle su da kyau, ka kalle su da kyau, ka kalle su da kyau. Wa'annan stick ɗin nan kuma, Allah da bidiyo mu na gaba zai yi bayani akan su, domin su kansu suna da bayani da yawa. Shi yasa yanzu dai na kawo mana bayani akan mai amfani ne, domin ya kamata mu san meye ne chart tukunna kamun mu zo mu san ya su candle ɗin tukunna yake. Wannan shine. Yanzu kuma zan zo duba wurin Ethereum, idan zan zo zan duba wurin Bitcoin kuma, ga na Bitcoin nan. Wannan ita ce market ɗin Bitcoin. Kun ga market ɗin ta tashi sosai, ta faɗi, ta faɗi, kuma sannan sai ta taso, sannan sai ta tashi. Idan ina so na ga ya yanayin yadda market ɗin yake, zan zo zan shiga wurin line ɗin nan, zan ga yadda line chart take. Kun gani ga yadda line chart ɗin ta yake. Shi ma duk market ɗin da ta ba da shoulders sun fi kayan market ɗin yawa, nan market ɗin ita ma tana faɗi ne, sannan kuma daga baya amma dai za ta ƙara tashi, amma dai ta faɗin dai kawai. Saboda haka head and shoulders su ma wani bayani ne wanda suke mana akan cewa yadda market, gwargwadon market take. Idan na shiga yanzu, a misali na zo ina ganin zan gane cewa yanzu tunda na ga market ɗin ta haura sosai ne kuma ta ƙara dungurowa, to a wannan lokacin ɗin ne kamar ta dunguro zan yi ƙoƙarin sai da coin ɗina har sai ta gama faɗuwa warwas. Idan na yi amfani da chart line, zan gane cewa market ɗin yanzu za ta tashi ne ko kuma za ta faɗi ne, sai na yi amfani he na ƙara sayan coin ɗin domin zai ƙara tashi. Wannan shine bayani akan yadda ake duba chart analysis. Idan kuna so mu ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyoyin, shine ba mu subscribe farkon zuwan ku ne, sannan kuma na like din bidiyon nan, sannan ku rubuta mana comment. Ku tabbatar ku rubuta comment akai, saboda wannan shine za mu gane cewa kuna son bidiyon nan da muke akan yadda ake trading.
Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kafin mu kawo muku wani bayanan nan gaba. Mun gode.